Ka ƙara dubun aminci ga Annabi shugabana, haɗa da ɗiyansa na sanya har asahabuhu ma.
Watan Ramadana haske gare shi gani.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dukan godiya da yabo suna tabbata ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan shiri mai albarka, a wannan wata na Ramadana mai albarka, wata na rahama, wata na gafara, wata na neman falalar Ubangiji, wata na samun ‘yanci daga azabar wuta, wata na samun tagomashi da gidan aljanna. Ya uwa, wannan baƙo namu na Ramadana da muke cikin tarbasa ya fara lissafa kwanakinsa, ya fara tafiya, ya fara tattara kayansa. Kamar yau ne muka samu sanarwa cewa an ga wata, muka kwana da niyyar tashi, muka kwana da niyyar azumi, za mu tashi da azumin watan Ramadan, amma yanzu gashi har kwanaki sun fara ja, kwanaki sun fara tafiya, kamar korarsu ake yi, kamar jawo su ake yi. Abin mana tariya yana zame mana kamar mafarki, kana ganin kamar ɗaza aka fara ko kamar jiya aka fara, amma gashi nan tafiya ta fara tafiya. Muna nan muna tafiya, muna tafiya, sai dai mu ji an ce watan Ramadana ya ƙare. Hausawa suna cewa zara ba ta ƙyala dami. Gudun kwanakin nan na watan Ramadana ya kamata ya laƙana mana wani darasi. Wannan darasi kuwa shine gudun da kwanaki suke yana nuna mana lallai mu ƙara jan ɗamara, mu ƙara dagewa gurin aiki. Duk rana ɗaya a cikin watan azumi da ta wuce, ta wuce a rayuwarka har abada, ba za ta ƙara maimaituwa ba, sai dai wani Ramadanan daban, amma ba wannan da ake ciki ba. Lissafi ya rage naka, me ka aikata a wannan rana, me ka aikata a wannan yini, ya kai amfani da wannan dama da Allah ya baka a cikin wannan wata mai albarka. Yayan uwa, gudun da kwanaki suke yi yana nuna mana cewa lallai kwanakinmu 'yan kaɗan ne kuma ƙarewa za su. Hadisi ya tabbata ingantacce a cikin Sunan Turmuzi, manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi yana cewa a'maru ummati ma baina 60 ila 70, wato shekarun al'ummata ga baki ɗaya shekaru 60 ne zuwa 70. Fiyayyen halitta manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi cewa aqalluhum juz zalik, yan kaɗan ne suke haura wannan. Mafi yawan tsakatsakin al'ummar manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi shekara 60 ne zuwa 70. ‘Yan kaɗan ne suke wuce haka. Duk wanda ya wuce haka sai a dinga ganin ya yi tsufa, duk inda ya zagaya sai dai a ce masa baba. Duba da al'umman da suka gabata, mu al'ummar manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ba mu da shekaru da yawa. Idan ka kalli yadda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba mu labarin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, shekarun da'awa kawai da ya yi shekara 950 ya yi. Walƙad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama. Wato shekarun da'awa kawai shekaru 950 yana da'awa, ba shekarun da ya yi ba a rayuwarsa gabaki ɗaya. Duba da wancan al'ummu, sai mu ga mu al'ummar manzon Allah sallallahu wa salamu alaihi, wanda shekarunmu daga haife mu har mu girma, har mu aure, har mu tsufa, Shekara 60 ne kawai zuwa 70. Shekarunmu ba su da yawa. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mana albarka da irin waɗannan kwanaki da muke ciki masu albarka na Ramadana da ire-iren ibadu da Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana bushara cewa in mun aikata su za a ninka mana ladunsu ninkin baninkin. Wato mu al'ummar manzan Allah salawatullahi wasalamu alaihi ba mu da yawan shekaru, amma an ba mu ayyuka na lada, an ba mu kwanaki masu albarka irin waɗannan kwanaki da muke ciki na watan Ramadana mai albarka, waɗanda in mun yi ibadu a cikinsu za a ninka mana ninkin baninkin. Wannan wata na Ramadana shine watan da a cikinsa ake samun daren Lailatul Qadari. Lailatul Qadari khairun min alfi shahar, wato Lailatul Qadari ta fi alkhairi in ka dace da ibada a cikinta, daidai yake da ibada, daidai take da ibada na wata 1000. Da za ka samu dacewa da daren Lailatul Qadar a cikin kowanne wata, a cikin kowace shekara, a cikin kowanne watan Ramadana a shekarunka sau 60. Kaga ashe kana da daidai na ibada, daidai da ibada ta wata 1000 sau 60 a rayuwarka. Yayan uwa, mu ribaci wannan mausimi, mu ribaci wannan lokaci mai albarka. Irin waɗannan lokuta, irin waɗannan watanni, irin waɗannan kwanaki su ne abubuwan da suke sawa rayuwarmu albarka. Mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lallai mu jajirce, mu dage, mu himmatu da ibada. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.